Yadda aka buƙata, an ce na kawo miji, gashi na kawo.
Wai ba ni bane ba.
Ya ka na kawo mijin aure, gashi ka kawo sadaki, za a daura aure. Billahi lazi. A'a, ku yi ina da bayani, ku tsaya ku bayani. A'a, ku tsaya ku bayani. Magana ta domin Allah, na gaji da soyayya. Yau shekara 8 muna tare, wata irin rayuwa ce?
Ban gane wannan magana ba gaba ɗaya. Ka turo kira wani wai kawo shi.
Murja Ibrahim Kunya kenan lokacin da take magana akan cewa kamar yadda aka yi mata magana cewa ta kawo mijin aure, ita ma za a aurar da ita tun bayan lokacin da aka yi maganar wato auren zawarawa. Sai dai gashi kuma daga bisani wato Murja Ibrahim Kunya sai gashi ta hito a wani bidiyo inda take nuna wani take buɗe baki take cewa kamar yadda aka ce ta kawo mijin aure, to yanzu ga mijin auren ta kawo, saboda haka ta gaji da irin wannan soyayyar da ake yi, domin kuwa ya zo ya yi ƙoƙari wato ya kawo sadaki. Sai dai daga bisani a lokacin da wato aka yi ma wato Murja Ibrahim Kunya wannan magana, tuni dai misali a ɓangaren wato Abba Kabir Yusuf lokacin da ya gabatar da auren zawarawa, tana ɗaya daga cikin wadda aka bata wato dama wato a zo a yi hidimar nan ta auren zawarawa, inda ita ma aka bata wani yanki inda ita ma za ta kawo gudunmuwarta. Tuni dai aka ci gaba da tahiya da wato Murja Ibrahim Kunya a wannan gwamnatin, inda kuma take ba da gudunmuwa yadda ya kamata. Sai dai an yi duba da irin gudunmuwar da Murja Ibrahim Kunya ta ba da ne a lokacin da ake gabatar da yaƙin neman zaɓe. To sai aka yi amfani da wannan dama inda ita ma aka bata dama ta musamman. Tuni dai Abba Kabir Yusuf ya yi magana akan cewa kamar yadda ita ma ta aurar wato aka yi auren zawara, ita ma haka ta je ta nemo wato mijin aure, wanda kuma ita ma za su aurar da ita ba tare da ɓata wani lokaci ba. To amma tun daga wancan lokacin zuwa yanzu Murja Ibrahim Kunya wato bata samo mijin da za ta aura ba, inda shiru kake ji kamar shiru an ci shirwa an sha ruwa. Sai dai kawai ga kuma wani sabon bidiyo wanda da bakinta ta hitar take magana, inda take cewa gashi nan ta samo mijin aure, saboda haka ya aiko da sadaki, ta gaji da wannan aure. Sai dai wasu na kallon cewa wannan comedy ne kawai Murja Ibrahim Kunya take gabatarwa, amma ba aure ba ne a gabanta kamar yadda ake bayani. Sai dai wasu na ganin cewa yin auren Murja Ibrahim Kunya yanzu ba abu ba ne mai yiwuwa. Domin kuwa ana ganin cewa duk wanda zai iya barinta ta yi irin wannan aure ko kuma ta yi aure, to maganar yin TikTok da sauran wato hitowa a kafafen sada zumunta da muhawara na social media ba zai yarda da su ba, musamman ma in aka duba da irin yadda take gabatarwa. Tuni dai ake ganin cewa Murja Ibrahim Kunya na ɗaya daga cikin jaruman TikTok wanda suka yi suna, wanda ake ganin cewa akwai babbar damuwa wato musamman ma aka duba da irin yadda wato 'yan TikTok ɗin wasu suke ciki. Sai dai tuni wato hukumar Hizba ta yi zama da 'yan TikTok inda har ma ta ba su kuɗin data naira 2,000. Ana dai ganin cewa wato Murja Ibrahim Kunya lallai ba aure ba ne a gabanta. Wannan ma magana da take faɗi ana ganin tamkar comedy ne. Sai dai wasu na ganin cewa da ma a ce kamar su Abban za su iya yin amfani da wannan dama su sauri su aurar da Murja Ibrahim Kunya. Tuni dai ake ganin cewa ya kamata a ce an aurar da Murja Ibrahim Kunya, tunda ita ma tana ɗaya daga cikin wadda aka jawo ta a cikin wannan gwamnati. Shi yasa wasu ke ganin cewa ya kamata ita ma a aurar da ita wato a kan lokaci. Sai dai Murja Ibrahim Kunya har yanzu ta gaza kawo wanda za ta aura, musamman ma a wannan lokacin a wannan gwamnatin. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar like domin kawo muku sababbin shirye-shirye a koda yaushe. Muna godiya.